Jagoran tafiya, shugaban al'umma, Général d'Armée, shugaban ƙasa Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tchiani, Allah da shi da tawagashi Allah da suke ma ƙasar Nijar hidima, Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ka ƙara ba su kariya, ka ƙara ɗaukaka daraja ƙasarmu ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah da ya zo domin shi ma ƙasa adalci, kuma muna ganin adalci, alhamdulillah, mu 'yan Nijar. Masha Allahu, mai idanun kwalba, alhamdulillahi, barka da dawowa. Masha Allahu, ka ce dattijawa suka yi muku magana tsawon wata 4 ba ku magana, dattijawan yanzu sun rasu kenan ko, sai kuka dawo aiki. Dama mun yi ma al'ummar Nijar alkawali za mu tona muku asiri muddin kun ce za ku ci gaba da yi ma sojoji da kuma al'ummar Nijar ƙazahi bisa ga abin da ba shi bane ba. Alhamdulillahi, Général d'Armée shugaban ƙasa, jagoran al'umma, Allah ne ya zaɓe shi. Ku kuma tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, 'yan Nijar ne sun ka zaɓe shi. To, da wanda Allah zaɓa da wanda 'yan Nijar sun ka zaɓa, wanne ne ya fi zamowa akan hanya ta gari? Kullum in za ka yi magana za ka ce zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Muna ɗauka cewar lokacin da kun ka ɗauka mai idanun kwalba Abdulkadir Mai Dalili, muna zaton cewar za ku kawo wani abu mai mahimmanci wanda za a ga fiska taka ta nuna, sai mun ka ganka ka dawo cikin laushi kuma. Saboda ainihin maganganun da kake yi a da, Mai Dalili mai idanun kwalba, mu muna tunanin su za ka koma a kansu, sai mun ka ga kana yin magana amma gangar jikinka ta daina hizge-hizgen da kake yi a da. Alhamdulillah, sai mun ka ga kuma inda idanun kwalba suke, sai mun ka ga da kai da idanun kwalba su ɗai ka motsi. La ilaha illallah. Ai al'ummar Nijar sun riga sun yi maka addu'a wadda take kana da tabbaci, ba na Nijar ba ma, na duniya gaba ɗaya. Wallahi wannan addu'a, ka ji na ce wallahi, wallahi sai ta kama ka. Takamar da kuke yi, kuna ganin kuma kuna roƙo wai na Allah, mu ma haka muke, mu ma da Allah muke takama. Kuma mai idanun kwalba Abdulkadir Mai Dalili, ka so mu ambata Général d'Armée Alhaji Abdulrahman Tchiani. Dama mun yi ma al'ummar Nijar alƙawarin sai mun tona asirin kuɗaɗen da aka baku, wanda suke daga cikin ku akwai wanda sun kasan da wannan kuɗaɗen. Mu muna iya mu yi rantsuwa da mu da su, ga mu ga Alƙur'ani, in ba haka nan bane, in ba a bada waɗannan kuɗaɗe ba. Dan hakan nan ka san maganganun da za ka yi. Daga nan kuma za mu tsallaka da sirri sirri waɗanda sun ka shahi jami'an tsaronmu da harkar jiragen sama na Nijar, su helicopter ɗin Nijar na yaƙi, da abubuwan da an ka shirya musu, duka za mu kai gare su sannu a hankali tunda Allah ya mana dawowarka. Dama mun san magani ka je yi. To tunda ka samu sauƙi ta ɓangaren hizge-hizgen jiki, yanzu sai mu ce alhamdulillahi, ka samu kuma ka komo tsakanin kai da idanun kwalba, nan ne abun kake tangadi. To insha Allahu nan ɗin ma muna fatan ka daidaita, ka zauna wuri guda. Don wannan hizge-hizgen, abun da kun kai tunani ga Nijar, kai ma ka sani, mu ma mun sani. Ka san kuma abin da ni da kaina ka taɓa gaya min lokacin da ka tsere ka shiga cikin Nijeriya. Ka sani, baka manta ba, ni ma ban manta ba. Ka san wannan maganganun, yau a ina ake? Ni mi na gaya maka lokacin da kai wannan maganganun? Ni mi na gaya maka? Tunda ka ce wai yanzu 'yan midiya an shiga cikin midiya, ana yi muku menene, ana muku menene cikin midiya. Ai ka fara, Mai Dalili mai idanun kwalba. Kai ne ka fara, kai ka fara tsokanar al'ummar Nijar. Kai ka kwaɗaita ma al'ummar Nijar yanzu yadda za su yi su fara shiga cikin midiya suna maida ma da martani da WhatsApp da Twitter da Facebook da dukkan wani nau'i na media na internet, sai jama'a sun maida maka martani. Kuma alhamdulillah, al'ummar mu yanzu, dama can baya muna kira muna cewa 'yan Nijar ku tashi tsaye ku shiga cikin harkar midiyan nan, saboda karairakin da ake makasan mu, gwanda mu samu a tsayar da su. Allah ya taimake mu, ka dawo daidai gaba. Akwai matasa waɗanda suna nan suna shirye a kanka su kuma maida maka da martani domin kishin ƙasarsu, ba kishin wani abu ba. Masha Allahu, mai idanun kwalba Abdulkadir Mai Dalili, wannan fashin fiɗa ce nake yi akan abubuwan da za su biyo baya. Muddin kace kana ce kai sai kayi wannan halayen naka na da. Ka ce babu wanda yake ɗaukar nauyinka. Allahu akbar. Kai Mai Dalili, in aka nuna abin da kake yi a baya, an ka nuna yanayin da kake ciki yanzu, kai kana yarda da cewar babu wanda yake ɗaukar nauyinka? To wannan ƙaryar ka ta sha ƙarya. Ana ɗaukar nauyinka, wanda ke ɗaukar nauyinka sun sake ɗaukar nauyinka ne. Tsayawar da kai, kai dama ba ka yin abu ai saboda mutum. Wannan bawan Allah da yake riƙe a hannun sojoji.
Ba fa kaso yake ba, kullum muna ce muku babu shi kaso, tsare yake. Kai kana cikin masu goyon bayan shi, ci gaba da zama a riƙe saboda kana samun na goro, kana samun biyan buƙatarka. Mu ba mu yi masa fatan sheri, amma tun da kai kana so ka ja ma tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum fallasa da tonon asiri, to yanzu mun dawo kuma mu a shirye muke, kuma babu ƙaƙƙautawa. Duk lokaci za mu faɗa ma al'ummar Nijar abubuwan da kun kai, tun da dai kai baka da tausayin kanka, baka da tausayin wanda ake riƙe da shi, kai matsalar ka kai ka samu abin duniya. Abdulkadir Mai Dalili, an san kai waye, an san da yaya ka fara, an san me kai yi, an san ta ina kake har ka samu abin da kake cewa wai kai ba mai ɗaukar nauyinka. Wallahi ƙarya kake, wallahi ƙarya kake Mai Dalili, ƙarya kake yi. Kace dottijawa, dottijawa sun yi muku magana, yanzu da sun ka mutu shikenan sai ka dawo. Muna nan mu dottijawa ne, amma game da ƙasarmu wallahi ba mu da girma. Game da mu kare mutuncin ƙasarmu ba mu da girma, ba mu da kuma wani ƙarfin da za mu ce mun fi ƙarfin mu kama mu ƙasarmu. Duk wanda ya fito ya ɗaga yatsa shi da sunan zai ci ma ƙasarmu mutunci, wallahi sai inda ƙarfin mu ya ƙare akan magana. Alhamdulillah, muna yi ma Allah godiya. Allah ya sani duk abin da muke muna yi ne saboda kare mutuncin ƙasarmu. Kai kuma da waɗanda kuke tare kuna ci ma ƙasa mutunci, Allah ya sani. Allah ya riga ya fitar da ku zakka a cikin al'ummar Nijar, kuma haka za ku ƙare a zakka. Mamakin mamaki da nake yi akan maganar ka ta dattijantaka da kace wai dattija sun yi maka magana. Kai yanzu daga cikin ku akwai dattijawa? Daga cikin ku akwai wanda ad dattijawa? Ai babu ku, ba ku da dattijawa. Kai dai ka ce kawai shedanu ire-iren ka sun yi maka magana, sun kaga abun ya kai nan ya kai nan, sun ka kuma dawo, kaga kuma ka fanɗare musu ka dawo. To bismillah. Aka ce in kunne ya ji, ganga jiki ta tsira. Yanzu aka soma, yanzu za a yin ta kuma tunda Allah ya dawo wa ka dama abubuwan suna nan, har cizon hannu muke yi, har cizon baki muke yi, saboda muna son mu ƙarasa abubuwan da mun ka ci gaba da yi. Kuma insha Allahu sai dai ƙarshen rayuwa ba za mu bari ba, muddin akwai wanda zai ɗauka ya tsashi ce zai ci ma Nijar mutunci ba. Wallahi ka bari, ka ji na ce wallahi. Abubuwan da zan faɗa haka nan suke, kuma al'ummar Nijar za su san cewar lalle an zalunce su. Zababben gwamnatin da na ce ɗazu 'yan Nijar ne sun ka zaɓe ta, wadda kake kira ita ce lokacin mulkin Muhammad Bazoum da kake kira zababben shugaban ƙasa. Na ce kuma General Darme shugaban ƙasar Nijar, shugaban al'umma, Allah ya zaɓe shi. To wane ne a gaba? Haka ne, alhamdulillahi, ashe General Tchiani da Allah ya zaɓe shi sannan al'ummar Nijar sun ka amince masa. To shi yasa na ce hakan nan. To don hakan nan ita Nijar ɗin da kake gani, Nijar ce kuma muna son ta, muna kuma tare da ita. Babu kuma wani da zai girma shi ce ma Nijar mutunci da shugabanninmu mu bar shi. Lalle shugabanka wanda kai ne kai shugabanka ne, mu asarar ƙuri'a kawai muka yi da muka jefa masa. Mun yi asarar ƙuri'a don bata amfani 'yan Nijar ba. Wallahi tallahi ƙuri'ar da muka jefa Muhammad Bazoum bata amfani 'yan Nijar ba, saboda daga farko shine maciyi amana wanda bai san amana ba. Abin da ya aje a zuciyar shi dan 'yan Nijar sun ce ba ɗan Nijar ba ne, sai ya zo ya nuna ma 'yan Nijar cewar lokacin abun bai mai zafi ba, ashe ya aje abun a zuciyar shi, shina son in ya hau mulki lokacin zai murje 'yan Nijar. Allah yana ganin ku, ba ku iyawa da Nijar. Muna huccin da kun ka shirya ma Nijar, Allah ba zai taɓa bari ba ya ci gaba ba. Don hakan nan mai idanun kwalba, ka san da sanin abubuwa na nan, kuma wallahi ba za mu ji nauyin kowa ba game da ƙasarmu. Wallahi za mu faɗa, za kuma mu tona asiri, saboda mun sani kuma kun sani. Da haka ƴan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, yanzu kwanan nan ku kasa kunnuwan ku ku sha mamaki. Muddin Mai Dalili ya ce zai dawo, mu ma muna nan. Tun lokacin da ka bari, Mai Dalili, ba a taɓa ɗauko hoton wata ƙasa ba da 'yan ta'adda sun ka kai ma hari ba, an ka tura da sunan cewa 'yan Nijar ne ba. 'Yan Nijar suna da shaida akan wannan wata 4 da kai baka magana. Babu wannan, babu wannan, babu wannan bidiyon da an ka taɓa yi. Sai ka ɗauko bidiyon da 'yan ta'adda sun ka rinjayi ƙasashen da ke goya muku baya, kana ɗaukowa kana cewa Nijar an ka kai ma hari. Za mu nuna asirinku kuma za mu faɗe shi daga ku har mai gidan naku, tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammad Bazoum kenan, tsohon shugaban ƙasa, kai kake kiran shi zababben shugaban ƙasa. Mu muna tunanin ma zaton da muke yi, duk daɗewar da kuka yi, in kun ka dawo za ku dawo da sunayen ministocin da Bazoum ya naɗa, tun da ka ce shine shugaban ƙasa. Sai kun ka dawo daga kai sai kai, sai ɗan wuya, sai magana kana yi kai da idanun kwalba su kaɗai ka gyangyaɗi. Insha Allahu al'ummar Nijar za mu ba ku mamaki, ba za mu ji tausayin duk wanda ya ce zai ci ma Nijar mutunci ba. Babu wata alaƙa wadda za ta hana mu kama ma Nijar domin mutum mu rufa masa asiri, babu shi.
Abubuwa da yawa suna nan kamar yadda muka faɗi dama, ai ba mu so da ka tsaya ba. To tun da ka dawo muna nan, dama ba mu tafi ko ina ba, ka same mu. Yan uwa masu albarka, a nan wannan shiri za mu dakata na jan kunne. Mai dalili ya ce wannan shirin nashi wai ya ce sabon salo. Kai mu kuma muka ce mu leƙa mu gani TV hantsi leƙa gidan kowa, ga namu sunan da muka ƙara mana mu shiri. Za mu je da kai mu gani mai dalili mai idanun kwalba. Allahu akbar, idanun ku har sun ƙara girma, na gani idanun lalle har suna jan kanka. Allah tabaraka wa ta'ala shi samu gane. Ubangiji Allah ka daidaita muna al'amuran ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewa. Azalumai masu neman su tare ma ƙasar mu da hankali.